Banmu da karatu a aji. Amma faɗa min, a Afirka lala ana da matatun mai, ana haƙo mai a Afirka ko ba a yi? A ina ake sarrafa man idan an haƙo shi, a yankin Afirka ko a yankunansu? Eh, ta ake fitar da shi. Eh, ana haƙo zinari a nan yankunan ko ba a yi? Eh, idan an haƙo zinarin, a ina ake sarrafa zinarin? A can. Haka ake. To shi yasa na fara ba iyaye shawara, yanzu lokaci yayi, wallahi ɗanka in ya kai karatu wani mataki, kuɗin da zaka ci gaba da kashe mai a boko, to ɗora shi kashe kuɗin a harkar sana'a ya fi. Yanzu kwanan nan da muka lissafa wasu da suka je suka dawo suka karanta medicine, kuɗin da aka kashe musu a Sudan da Misira da wasu gurare, billahi lazi, in dai a irin wannan albashin da ake a Najeriya ba wata hanya suka samu, har su gama aiki su mutu ba za su biya kuɗin da aka kashe musu na karatu ba. A ba kuna kalla ana ta rigima ba yanzu, ƙarancin albashi nawa ne? Nan na faɗa ɗazu kafin mu fara karatu, na ce ba shekarun da yawa ba, a nan gurin na ce ma mutane, na ce kun ga mai malfan nan da kuke gani? Na ce billahi lazi in ya tafi, in ba Allah ba ne ya kiyaye, sai an ce wallahi gara shi da waɗanda za su zo. Wasu suka ce wasu sun mutu, Allah ya ji kansu, wasu kuma suna nan da ransu har yanzu. Aka ce kai malam, Allah ko ya kiyaye, kada Allah ya nuna eh kuna wa ma qawmi lutin minkum bi ba'id. Eh, sai ya gashi kuɗin buhun shinkafa lokacin mai malfafa shine za a sai yanzu buhun shinkafa 11 har da canjin 2,500 fa, lokacin mai malfa ba, kuma mai kyau ba. To don Allah ka lissafa daga lokacin mai malfa zuwa yanzu shekara nawa ne? A ce wai kuɗin buhun shinkafa ɗaya a yanzu wai shi zai siya maka buhun shinkafa guda 11 har da canjin 2,500. Don Allah fa, kaga shekara ta ko shekara 10 ba kai ba, eh, har da katan ɗin taliya ko? Ka gani? A nan gurin na faɗa. To kaga shekarun ba wai da yawa ba ne. To yanzu don Allah ku duba ku gani halin da muke ciki yanzu. An zo an dasa mana babu guda 10: babu abinci, babu magani, babu sutura, babu ilimi, babu wajen zama mai kyau, babu ruwan sha. Dan yanzu magana famfo a wasu gurare da garuruwa yanzu da yawa ma talaka ya haƙura, amma daina magana. Babu wuta, babu hanya. Shi wancan har ya tafi shekara 8, wannan hanyar daga nan zuwa Abuja ta kasa ƙarasuwa. Nan babu hanya ko babu man fetur, sannan babu tsaro. To a daidai lokacin da aka shuka ma mutane waɗannan babu babu, ku duba gwamnoninmu ku gani. Ai na faɗa kafin a fara karatu, na ce ita gwamnatin tarayya tana iya ƙoƙarinta. Kwanan nan tana maganan za ta ba jihohi biliyan goma goma wajen siyo motocin da za su fara amfani da gas. Kwanan nan za a ɗauki kowace jiha, za a ware mutum 100,000, za a ba su gudunmuwar naira 50,000 50,000 har tsawon wata 3. Yanzu ne maganan abinci an riga an gama a baya, na gwamnatin tarayya ta ba da kuɗi a siyo abinci ko? Eh, wannan ya riga ya zama kabaru kana. Kuma na san mafi yawanci da yawa kun dai ji labari an ba da, ina abincin ya wulƙita wallahu alam, wannan ba a gan shi ba. To a daidai lokacin da aka zo aka dasa wa'annan babun guda 10, babu abinci, babu magani, babu sutura, babu ilimi ko dan shi maganan karatu yanzu sai yanda hali, babu wajen zama mai kyau, babu ruwan sha, babu wuta, babu hanya, babu man fetur, babu tsaro. To sai ku kalli matsalar Kano ku gani. Lala rigimar da aka ɗauko a Kano ta sarauta, don Allah ku faɗa ma kanku gaskiya, ita ce abin da mutanen arewa yanzu halin da suke ciki suke buƙata? Ku dawo Katsina yanzu. Yanzu rigimar da aka ɗauko ta sarauta yanzu a Katsina, ita ma nan ita ce abin da mutanen Katsina ke buƙata yanzu? Eh, Yanzu ku koma Sakkwato yanzu, cewa za a rage mai alfarma Sarkin Musulmi ƙarfi. Ɗazu na ga BBC sun je an yi public hearing wajen sauraron abin nan. Wani ya faɗa min cewa tun daga bakin ƙofa jami'an tsaro aka jibgi. In an zo, in ba an fahimci sananne ne ka ba, shiga wajen ma aiki ne. Saboda haka na ga wani daga cikin wanda aka yi fira da su yana complain cewa an je an ɗibo yara 'yan secondary school an kawo gurin. Su za su faɗi ra'ayi daga ɗaya ɓangaren. Don Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, wa'annan babun guda 10 yanzu da na faɗa, da babu abinci, babu magani, babu sutura, babu ilimi, babu wajen zama, babu ruwan sha, babu wuta, babu hanya, babu man fetur, babu tsaro, ita ce matsalar 'yan Sakkwato ko ragewa mai alfarma Sarkin Musulmi ƙarfi ita ce matsalar 'yan Sakkwato? To amma mulki ne, kowa ya zo da wata baƙar zuciya na wane ya yi min abu, to bari na samu dama sai na yi mai. Kowa yana kiran kansa musulmi. Mafi ƙaranci ku koyi da Annabi Yusuf da Annabi Muhammad mana. Annabi Yusuf ai mun san abin da 'yan uwansa suka mai na ƙoƙarin taɗi ƙafa shi kada ya zama abin da zai zama. Amma daga ƙarshe da ya zama, sanda suka zo suka same shi cewa a innaka la'anta Yusuf, kai ne Yusuf? Me ya ce? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir. Dan mutumin da ya ji tsoron Allah yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Abu uku: ihsani, taqawa da kuma haƙuri. Wayannan su ne abin da malamai suka ce wallahi ko baka addu'a, in ka riƙe su, in ka tasa abu, sai Allah ya taimake ka. Fa inna Allah qalu, cewa suka yi, tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna, Allah ya ɗora ka akan mu ko da yake mun yi manya manyan laifuffuka. Me ya ce musu? Ce musu qala la tathriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum, ba wani sauran zargi akan ku, Allah ya yafe muku, huwa arhamur rahim. Abu Sufyan shi ya jagoranci yaƙar Annabi shekara nawa? Wajen 13 ka zo afin a zo a fatahu Makka. Amma da Annabi ya samu nasara izo ishigo Makka, ba irin abin da Annabi Yusuf ya faɗa ba shi manzan Allah ya faɗa, ya ce wanda ya shiga gidan wane ya tsira, wanda ya shiga gidan wane ya tsira. Karimin mutum shine wanda ake masa abu ya samu damar ya rama, ya kawar da wa, ya kawar da kai. Amma sai ka duba ha gani, an ɗauko yanzu Sakkwato kafin wannan lokacin ita maganar ruwan sha ba ma a maganata. To duk fa jihohinmu fa haka suke fama da irin waɗannan wa matsalolin. Shi kuma talaka da bai san ciwon kansa ba, har yanzu rigimar da ba tashi ba sai ya je ya mayar da ita wa wacce yake dai wasu rigingimin daga in ake creating ɗinsu don a shagaltar da mutane da wasu. To shi kuma talaka har yanzu ya gane cewa wa ke son shi, wa ke ƙaunar shi, ya kasa gane. Sai a zo a creating ɗin wata rigimar da baka da alaƙa da ita, sai ka je ka shagaltu da ita. Abin da ya kamata ka shagaltu da shi ka ƙi me, ka ƙi shagaltuwa da su. Amma duk mutumin da zai adalci, yanzu gwamnatin tarayya tana ƙoƙari, yanzu an kai kes ɗin kotu, ana ƙoƙarin ƙananan hukumomi a dawo musu dawa da haƙƙinsu, saboda ana ganin suna kusa dawa. To wannan akwai abin da in aka riga aka yi shi an yi ɓanna, gyara shi yana da wahala. Kun ga ko an dawo musu da kuɗaɗensu, to wayannan in ba sa ba tsarin da za su yi daga kowace jiha, duk wanda zai zama ciyaman dole su ya zama wa yaron shi, da kuma sharaɗi in ya zama ga yadda za a yi. Wallahi tallahi Allah ne kaɗai ke son talaka. In ya gane ya gane, in bai gane ba to sai yadda hali. An zo an dasa mana waɗannan babu babu babu, eh, babu babu. Yanzu ana maganin cikin satin nan da ya wuce buhun masara ya haura 100,000 fa, buhun masara. Amma a haka sai ka ga wanda zai zo yana ƙoƙarin tausaya wa mutane, to shine kuma maƙiyinsu. Wanda shi yasa tunda suka gane cewa azaba ke yi da mutane, kullum za ka ga policyn da za a ƙirƙiro policy ne da aka san cewa zai saka mutane cikin kowa kawai ya bazama ta kansa yake, ba ta wani abu yake ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Amma dai gaskiyar magana muna faɗa da babban murya, wayannan gwamnonin ya kamata su ji tsoron Allah. Abin da yake ba shi ba ne damuwar mutane, su daina mayar da shi ya zamanto shine wa damuwarsu. Wallahi da haka manzon Allah ya yi da bai ci nasara ba. A'a, an mai abubuwa da dama a rayuwa. Ku duba shi Allah kansa fa Duk ababen da suka wa Annabi da ƙoƙarin a kashe shi da waye da waye, da dai Annabi ya baro Makka ya taho Madina, Allah ya ilani ya ce qul lil ladina kafaru, a faɗa ma wa'incan kafirai, in yantahu, in dai sun bar abin da suke yi, gufar lahum ma qad salafa. Duk abin da suka yi a baya an yi me, an ainihin wato yafe musu. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mutane sun gane. Sannan mu daina wa junan mu fatan sharri da bala'i. Dan yanzu a ƙasar nan ko malami ne kai bala'i ya afka maka, na rantsi da Allah wani sai ya kafa kyamara ya ce ai gara da bala'i ma ya afka ma wani. Ko kuwa a nan ƙasa ba ruwan shi da wai mutum ne kai, abinda kuka saba da shi a aƙida ko kai wata magana ba ta mai ba ya ajiye ta. A matsayinka na musulmi wani abu ya faru ya kamata ya tausaya maka, kwata-kwata ba wannan tausayin, ba wannan jin haka zai ce to ai gara ni. Shi yasa na ce ni kaina yanzu ba muna kiran yan bindiga muna cewa su tuba ba, to da wani abu zai same ni haka wani zai ce Allah ya ƙara, ai gashi nan kuna cewa kaza, ai ku kuka ce kaza, ai ku kuka ce kaza. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi wa alaikum salam.
Cikin bayanan da kai, malam, afwan. Malam ya yi muhadara a nan, Malam Alkali Abubakar Salihu. Ya yi wata magana wacce take mai ban tsoro sosai akan wannan maganar da cewa a Najeriya an iya taɓa sarkin musulmi. Idan fa an gama ba ma abin mamaki bane a dawo kan malamai.
Wannan da gaske ne, saboda ai
Taɓa wannan kujerar to malamai ma ba su.
Ai dama ka san ka'idar masu mulki, dama Allah ya ce innal muluka idza dakalu, masu mulki in suka shigo wani gari afsaduha, ba ta abubuwan. Shi yasa na faɗa a wata munasaba na ce yana daga cikin rashin mutunci na ƙarshe da wasu kullun tuhumar sun abu ya lalace sai su ce ai malamai ne. Ba wanda suka lalata ƙasar nan kamar 'yan siyasa da 'yan boko. 90% na aikin ruguje ƙasar nan da lalace ta da 'yan siyasa da 'yan boko ne suka yi. Kuma yadda ka faɗa, in dai har kuma sai yadda ya faɗa maganar shi ne dalilin da ya sa watakila za a taɓa wani saboda dalili ne na siyasa ko? To dalilin da zai sa iya taɓa wani saboda siyasa, wannan dalilin yana iya sawa gobe malamai ana iya zuwa kansu. Saboda haka in mu kuma dai ba daina magana za mu ba, sai dai in za a daina demokaradiyyar. Ma dama tun da daga cikin rukunan demokaradiyyar akwai ka faɗa albarkacin bakin ka ko, to za mu ci gaba da faɗa da izinin Allah. Wannan abin da aka ɗauko na maganan wannan, wallahi ba shi bane damuwar mutane, wallahi ba shi bane matsalar mutane. Kuma yin wannan abin ga gidan Shehu Usmanu a Sakkwato, wallahi ruguza gidan ne. Tunda mu mun sha faɗa ba a nan ba, har tarihin Shehu Usman da muka karanta, mun sha jan hankalin sarakunan, mun ce su tuna asalin abin da ya kafa wa gidajen nan, su koma zuwa gawa, zuwa ga asali. Kuma kowa ya sani da yawan musulmi a nan ƙasan, a nan yankin, ba sa makallan gidajen a matsayin gidajen sarautar gargajiya, suna musu kallon asali ne. Ba wannan yake sa in an zo naɗa liman ba a je a ce sarki ya naɗowa? Amma a tsarin mulkin da suka sa, sarki yana da ikon naɗa liman ne? Ai bai da shi. Ai mutunta gidajen ne yake sawa a ba da dama a ce sarki ya naɗawa, sarki ya naɗa liman. Saboda haka, kamar yadda wasu da yawa daga cikin 'yan uwa na ga sun fara magana a Sokoto, in suna da wani abu da za su yi, kamar yadda na ga yawan ɗan majalisa ko wani ya magana cewa ba magana ba ce ta wai a rage mata ƙarfi, magana ce ta ya kamata a ƙara mawa majalisar ƙarfi. Haka ya faɗa a wajen public hearing ɗin da aka yi. Saboda haka mu na ra'ayin muna ganin cewa wannan ba shi bane damuwar al'umma. Wayannan babin da muka faɗa ta dabaibayewa mutane shine abin da ya kamata shugabanni su maidawa wajen ya za a yi al'umma ta samu sauƙi. Amma ba wai kamun abu kaza ba, na samu dama bari sai na take ka, sai na yi mi, sai na rama. To in an yi haka, mai al'umma ta amfana da shi? Kullum kuma za ka samu cewa ƙara shiga cikin me, cikin bala'i da masifa kawai za a ainihin wato. Kuma wannan maganar da Imam Yunus ya faɗa, wannan maganan haka take, tunda za ku ga cewa daga cikin dama abokan gabar wasu babu kamar malaman addini. Haka ne? Yanzu na sha faɗa na ce yanzu nan masallacin, lokacin da Profesa Isa Pantami ke kan kujerarsa ta minista a ɓangaren sadarwa, dala dan girman Allah, tun daga ran da Profeso Isa ka aka naɗa wani, kuna jin yanzu arewa ana magana kujeran?
Eh, dan ku gane maganganun wasu ma akan malamai, hassada ce take sa suna yi. In ka yanzu nan inda za a gama sallah ka tare ƙofar nan ka ce ko ya fi sai ya faɗi sunan ministan da aka naɗa na sadarwa yanzu. Ko a data, ko a data yanzu ana faɗar abubuwa sun cancanza a yanzu. Amma saboda kawai shi yasa kuma na sha tambaya da jefa cewa na ce wai masu cewa malamai kasu sa bakin su harkar siyasa, wani malaman suke nufi? Tunda akwai malamai guda biyu a ƙasar, haka ta tsara, akwai na addinin Musulunci, akwai wanda ba nawa ba. Wanne suke magana? Za ka samu duk mai magana cewa kada malamai su sa baki, malaman addinin Musulunci yake nufi. Amma fa an yi lokacin da a baya mutum na biyu mai daraja a ƙasar nan malamin wani addini ne, amma yadda ake magana akan Pantami ba a magana akan shi. An yi haka ko ba yi ba? An yi haka. So mu ji tsoron Allah. Wannan abin da ke damun mana, ciwon zukata na hassada, na ƙyashi imu imu, muna ganin da a cewa ne yana da abu a cikin mu gara ya rasa wani yayi me. Yanzu wasu da profeso bai kan kujeran da Allah hankalinsu bai kwanta ba. Eh, da ba ko hari aka kai wani guri sai kai ga mutum ya jujjuya, ina Pantami? Eh, wacin da shine ministan sadarwa, to kaman ma hatta tsaro in an kai yana da haƙƙin tafi, ya kamata ya maganta hari kafin a kai ka a kai. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.